Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran Al-Ihsan TV tare da ni Abdulwahab Galadima Minjibir. Ga cikakkun labaran kamar haka. A ranar Alhamis ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da motoci ƙirar Buffalo sama da 200 na aiki da sauran kayayyakin tsaro ga gwamnatin tarayya ta siyo ta hannun hukumar 'yan sandan Najeriya NPTF ga 'yan sandan Najeriya. Ya ƙaddamar da motocin ne da sauran kayayyakin tsaro a Abuja. Buhari ya bayyana samar da kayan aikin a matsayin wani ɓangare na sake fasalin rundunar 'yan sandan Najeriya. Shugaban, wanda ministan harkokin 'yan sanda Alhaji Muhammad Maigari Dingyadi ya wakilta, ya bayyana cewa shirin na taimakawa 'yan sanda a Najeriya ta hanyar samar da ababen more rayuwa na zamani. Buhari ya bayyana wa kwamitin amintattu da gudanarwa na ma'aikatar Nigerian Police Trust Fund bisa yadda suka kammala ayyukan da suka yi da kyau, wanda ya nuna an fara kaddamar da ayyukan da dama wanda aka yi niyya ga kayan aiki, horarwa da sabunta ababen more rayuwa na 'yan sanda. Sun yi daidai da umarnin gwamnatin tarayya na zurfafa tsaro a faɗin ƙasar nan. Shugaban ya bayyana wa shirin na zaɓar tambarin motocin Buffalo, wanda aka zarge shi da kakkausar murya da kuma iya jurewa yanayi daban-daban. Buhari ya kira jami'an 'yan sandan Najeriya da su ci gaba da iya ƙoƙarinsu wajen gudanar da ayyukansu tare da ɗaukar cikakken tsarin tsaro na cikin gida don bunƙasa ayyukan rundunar 'yan sanda a Najeriya. Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC shirin Lagos sun kama wani Bolarinwa Oluwasegun, janar na sojan bogi, bisa zarginsa da damfarar naira miliyan 270. Mr. Wilson Uwujaren, a wata sanarwa da ya fitar a Abuja ranar Alhamis, ya ce wanda ake zargin ya yi wa mai shigar da ƙara Codep Clearance Resources rahoton ƙarya. Uwujaren ya ce wanda ake zargi ya sanar da kamfanin da ke binciken cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zaɓe shi domin a naɗa shi a matsayin shugaban rundunar sojojin ƙasa COAS, yana mai cewa yana buƙatar gajeriyar tallafin domin bibiya da aiwatar da naɗin. Ya kuma yi zarginsa da samar da takardar ta naɗa a matsayin shugaban rundunar sojan ƙasa ta ƙarya, wanda aka ce shugaban ƙasa ya sanya wa hannu kuma ya nuna haka ga wanda ya damfara don ƙara tabbatar da ikirarinsa. An kama shi ne a gidansa da ke unguwar Alabado a jihar Lagos a ranar Laraba 12 ga watan Janairu shekarar 2022. Bayan kama shi, an same shi da wasu bindigogi guda shida, an kwato harsasai guda uku da wasu takardu na jabu daga gare shi, in ji Uwujaren. A cewar Uwujaren, za a gurfanar da wanda ake zargi a kotu da zarar bincike ya kammala. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce daga yanzu babu wani fim mai dogon zango da za ta bari a ɗora a YouTube ba tare da an kai mata ta tantance shi ba. Shugaban hukumar Ismail Na Abba Afakalla ya shaida wa BBC Hausa cewa sun ɗauki matakin ne sakamakon yadda ake sakin wasu fina-finai da suka ci karo da al'adu da addinan mutanen jihar Kano. Muna magana ne akan yadda sakin fina-finai ya zama ruwan dare a manhajar YouTube, wanda kuma yake zama illa ga tarbiyya, kuma dole ne mu ɗauki mataki akan harkar nan ta fina-finai da waƙoƙi da abubuwan da suka shafi dangogin rubuce-rubuce, in ji shi. Afakalla ya ƙara da cewa matakin da suka ɗauka ya haɗa da duk wani fim mai dogon zango da za a ɗauka a wasu wurare amma daga bisani a kai shi jihar Kano. Ita ma jihar Jigawa da ke makwabtaka da jihar Kano ta ɗauki irin wannan mataki, inda ta umarci masu shiryawa da ɗaukar fim ko rera waƙoƙi na siyasa da na soyayya ko na fim da masu yi musu rawa da su dakatar da harkokin a jihar har sai sun yi rajista da hukumar. Daraktan hukumar tace fina-finai ta jihar, Yusuf Magaji, ya shaida wa BBC Hausa cewa sun ɗauki matakin ne bayan daraktan fim ɗin mai suna Makaranta ya bayyana cewa a jihar ya ɗauki fim ɗin.
Ya nuna abubuwan da dama da ɗumbin jama'a suke ganin ba su dace a fim a kansu ba, waɗanda suka haɗa da maɗigo da batsa da makamantansu. Mun yi haka ne saboda mu tantance waɗanda suke shigowa jihar. Akwai wani fim da aka shirya wai shi Makaranta, inda shi wanda ya shirya shi jihar Kano take neman sa ruwa a jallo, sai yake cewa ba a Kano ya shirya ba, a Jigawa ne. A gaskiya bai zo wurinmu ya nemi izinin shirya fim ɗin ba, a cewar Yusuf Magaji. Ya ƙara da cewa daraktan ya yi furucin ne da zummar shafawa Jigawa kashin kaji, don haka su ma daga yanzu ba za su bari a riƙa yin abubuwan da suka keta dokoki da al'adun jihar su ba. Masu shirya fina-finai masu dogon zango sun bayyana amincewarsu da wannan matakai da gwamnatocin jihohin Kano da Jigawa suka ɗauka, suna masu yabawa matakan. Lawan Ahmad tauraron fim ne kuma mai shirya fim ɗin dogon zango na Izzar So, kuma ya shaida mana cewa su dama sai sun miƙa fina-finansu an tantance kafin su sanya su a YouTube. Jam'iyyar PDP ta shirya gagarumin taronta na shiryar Arewa maso Yamma da nufin zaɓar kwamitin gudanarwa na shiryar da kuma tsoffin jami'an shiryar a ranar Asabar 12 ga watan Fabrairu ta shekarar 2022. Jam'iyyar ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ta fitar ta hannun sakataren ƙungiyar na ƙasa, Umar Bature, a ranar Alhamis a Abuja. Ya bayyana cewa matakin na ɗaya daga cikin ƙudurin da kwamitin ayyuka na jam'iyyar PDP na ƙasa ya yanke a taron da ta yi na ranar Laraba. Ya ce an shirya gudanar da taron ne a shirya yamma a hedikwatar jam'iyyar a jihar Kaduna. Dukkan masu ruwa da tsaki da jigajigan jam'iyyar mu a shiyar Arewa maso Yamma muna sanar da su, kuma an yi musu jagora yadda ya kamata, jam'iyyar ta ce. Sashen ɗalibai na gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ya koka game da ƙarin kuɗin makaranta, musamman na jami'o'i a sassa daban-daban na yankin, lamarin da a cewar sashen zai ƙara kaifin matsaloli. A wata hira ta musamman da shugaban sashen ɗalibai na gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar, Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi, ya bayyana matuƙar damuwarsa game da wannan ƙari na kuɗin makarantu, lamarin da a cewarsa zai haifar da ƙarin masu zaman kashe wando da aikata miyagun laifuka. Hasashe ya yi nuni da cewa idan aka ɗore da wannan ƙarin kuɗin makarantu da ɗaliban ke kuka, akwai yiwuwar mata su fi yawa wajen fita daga makarantu, kasancewar a lokutan baya ba a cika ba karatun ya mace wani ba cika ba karatun ya mace wani fifiko ba, balle yanzu da ake fama da tsadar rayuwa, kamar yadda Dr. Muhammad Nawaila, malamin kwalejin ilimi a Najeriya, ya bayyana. Duk ƙoƙarin jin ta ɓangaren gwamnatin ƙasar game da dalilin ƙara kuɗin makaranta da ɗaliban ke biya, abin ya ci tura. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar, Nastura Ashir Sharif, ya baiwa gwamnatin Najeriya shawarar ta haƙura da ƙarin kuɗin makarantu, inda ya buƙaci ta rage kuɗaɗen da ake kashewa abubuwa da ba su da wani muhimmanci a ƙasar don zuba su a ɓangaren sashen ilimi. A ƙarshe dai, sashen ɗaliban ya buƙaci dukkan ɗaliban makarantun jami'o'i da ke arewacin ƙasar da su kasance masu bin doka da oda wajen bayyana damuwarsu ga wannan lamari. Bincike ya yi nuni da cewa Najeriya ce ƙasa ta 14 cikin ƙasashen duniya da ke fama da yawan al'umma matasa. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, ya ce cikin watan da ya gabata ƙasashe matalauta sun yi watsi da allurar rigakafin cutar corona sama da miliyan 100 da gidauniyar COVAX ke rabawa, saboda yadda alluran ke gab da gurɓacewa. Babban adadi ya nuna wahalhalun da ke tattare da yin allurar rigakafin a duniya, duk da karuwar samuwar da allurar rigakafin tare da COVAX yana kusa da isar da allurar rigakafin biliyan 1 ga jimillar ƙasashe kusan 150. Babban daraktan sashen samar da kayayyaki a hukumar ta UNICEF, Etleva Kadilli, ya shaida wa 'yan Tarayyar Turai cewar babban dalilin ƙasashe marasa ƙarfi na ƙin karɓar tallafin rigakafin na corona shine yadda alluran ke shirin lalacewa nan ba da daɗewa ba.
Babban jami'in na UNICEF ya ƙara da cewar akasarin ƙasashe matalauta na fama da ƙalubalen tilasta jinkirta rabawa al'ummominsu allurar rigakafi na corona saboda rashin isasshun guraren ajiya har da na'urar sanyaya kaya ta firji domin adana alluran na rigakafin. Bayanai daga hukumar UNICEF sun ce yanzu haka akwai allurai akalla miliyan 681 na tallafi da aka yi jigilar su ƙasashe matalauta kusan 90, kamar yadda wata ƙungiyar agaji ta CARE ta tabbatar a baya-bayan nan. Manchester United ta tallata wa Newcastle da Borussia Dortmund dan wasanta na tsakiya Donny van de Beek. A wata mai kama da haka, United din na kan gaba wurin neman sayan dan wasan tsakiyar Napoli da ƙasar Spaniya Fabian Ruiz. Haka ma United din na shirin baiwa Marcus Rashford sabon kwantiragi a ƙarshen wannan kakar. Kazalika har yanzu ƙungiyar na ci gaba da tattaunawa da kocin PSG Mauricio Pochettino. Ita kuwa Liverpool na shirin ɗauko ɗan wasan gaban West Ham ne, wato Jarrod Bowen. A nan kuma Newcastle ce ke son sayan ɗan wasan tsakiyar Norwich da Ingila Todd Cantwell. Newcastle ɗin har wa yau ta nemi a sayar mata da mai tsaron bayan Sevilla Diego Carlos. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kuwa na ci gaba da sauraron ƙungiyoyi da ke da sha'awar sayan ɗan wasanta na tsakiya Tanguy Ndombele, kuma ana tunanin ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Southampton kuwa na neman mayar da zaman Armando Broja a ƙungiyar na dindindin daga Chelsea. A Jamus kuwa Borussia Dortmund ta nuna sha'awar ɗaukar mai tsaron bayan Chelsea. Duka-duka a yau anan muka kawo ƙarshen labaran Al-Ihsan TV na wannan rana. A madadin wanda suka tallafa wajen wannan shiri ya zo gare ku, sunana Abdulwahab Galadima Minjibir, huta lafiya.